Suna ba wai gwamnatocinmu shawara, wato karnukan Turawa kenan tare da yaransu 'yan kwangilarsu. Wai sun hito suna ba gwamnatin mu shawara cewa wai kar su fita daga cikin CEDEAO. Idan aka bar tahiyar CEDEAO, wato muka fita daga cikin tsarin CEDEAO, wato za mu ƙara wahala. To kuma wace wahala kuke kira? Shekara 60 muna cikin wahala. Ba wani lokaci wanda za ka kira mu ka ce mu wai muna cikin jin daɗi. Dama mu daɗi muka sani, wahala ce kun riga kun ƙaƙaba mu ita, kuma da ikon Allah mun yi haƙuri za mu shanyewa da wato mun haye tudu, yanzu gangara ce muke yi. Don haka ku an ga mutane da kuke wannan magana, in ma 'yan kwangila ne ku, an ba ku wani abu na tamore, an ɗauko ku 'yan kwangila don ku zo kuna wato kuna tallar wa'annan mutanen cewa wai idan muka bari ba mu iya mai alaƙa ta ƙasa da ƙasa, idan za ka shiga can wurin, idan da za ka kashe jikka 1 ko jikka 2, yanzu aka bar CEDEAO za a kashe jikka 10. Babu matsala, Allah Ubangiji ya kawo arziki. Ba maganan wai jikka 1 da muna kashe jikka 1 ba, ko jikka 20 ne za mu bada. Ai abun da yake da wahala shine talauci. Idan arziki ya zo mun ɗauka mu bada mu shiga. Ai shiga ba kullum bane za mu dinga shiga ba, sai in mun so shiga ne ko? Kuma abin da dalilan da suke sa mu dinga shiga wa'ancan ƙasashen, idan ci gaba ya zo ko ma menene, maimakin ka je ka sawo shi a wata ƙasa sai an yi oda, za a koma ana yin shi a cikin gida. In kun ga mun tafi sauran wasu ƙasashe, to wata alaƙa ce ko ta zumunci ko ta wasu ayyuka wadda za mu taya, wadda in mutum ya tai so ɗaya bata wuce a wata, in kama tai so ɗaya kenan a shekara bata wuce ka so 12 ba. To idan arziki ya zo, wannan duka babu matsala. Kuma ku wa'annan mutanen da kuke wannan tallan wannan maganganun, wallahi irin wa'annan mutanen da za ka nasa musu loma tuwo da su da ɗan da suka haifa, a ce guda ne zai ƙoshi guda ya haƙuri, ina mai muku rantsuwa da Allah, wa'anga mutanen su ne za su canye loma tuwon su bar ɗan cikin yunwa. Domin irin wa'anga mutanen abin da kullum suke tunani, ya za a yi yanzu su kasu wahala, kasu wahala, ba sa tunanin abin da zai iya biyowa baya, ya za a yi ɗiyansu, jikokinsu, ya za a yi wato mutuncin sai dawo. Ba za su taɓa kallon wannan abin ba. Mi za su samu yanzu, wahalar da za su fita yanzu ita suke kallo. Yaya za a yi a ce su yi gwagwarmaya wato dan al'umma su, mutanen gaba da ɗiya da jikoki su ji daɗi, ba sa fata. Mutane ne wa'anda an riga an tarbiyyance su a cikin wulaƙanci, shi yasa in ka kalle su a kama za ka ga wulaƙantattu ne. To don haka muna ba gwamnatin mu shawara cewa yau idan ba a hita daga cikin CEDEAO ba, me aka yi? CFA za mu hita, CEDEAOn da duk koma wace bura uba ce, da ikon Allah za mu barta. Maciyatan banza, maciyatan wahi, ku je a yi ta baku kuɗi kuna propaganda don ku kara wani mutum guda da muka kama. Ku je a yi ta baku kuɗi kuna propaganda don ku nuna cewa wannan tahiya idan ba a yi ta cikin CEDEAO ba za a sa. Ku je ku yi ta wannan propaganda taku, za ku ƙara propaganda, za ku zo ku same mu. Maciyatan banza, maciyatan wohi.